To amma dai ni abin da nake cewa, duk waɗannan fitintunun abin da yake kawo su lalacewa alaƙarmu da Ubangiji. Idan alaƙarmu ta yi kyau da Allah, shi zai ba mu zaman lafiya, shi zai ba mu aminci, shi zai ba mu kwanciyar hankali, shi zai ba mu arziki. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kaji abin da Annabi Nuhu yake ce mutanensa, na ga musu ku roki Allah gafara domin shi mai gafara ne. Sai ce idan kun roƙe shi gafara, yursilu sama alaikum midrara, zai sako muku sama ta kawo ruwa. Wa yumdidkum bi amwalin, zai ba ku kuɗi, wa banin, zai ba ku 'ya'ya, wa yaj'al lakum jannatin, zai sa muku gonaki, wa yaj'al lakum anharan, zai ba ku kor. Ma'ana duk ni'imar duniya ana samun ta da roƙon gafara Allah. Saboda haka shawara ta ga al'umma gaba ɗaya, mu duƙufa ga roƙon Allah gafara, mu duƙufa ga istighfari. Istighfari yana kawo komai. Wani ya zo wurin Hassan al-Basri ya ce kasuwanci ya lalace, ce ta kai istighfari. Wani zo ya ce na daɗe da aure har yanzu ba ya ce tafi kai istighfari. Duk wanda ya zo ce tafi kai istighfari. Almajiran suka ce gafarta malam, shin kai baka da wani lakani sai istighfari? Ce ƙwarai kuwa, ku kalli abin da Annabi Nuhu yake cewa, duk abin da kake so kana samu shi ta istighfari. Saboda haka al'ummar Najeriya, al'ummar Afirka, al'ummar musulmi, duk inda muke, mu rungumi istighfari, mu roki Allah gafara, sannan mu riƙa sanya Allah ga duk abin da za mu yi. Mu fara tunanin menene Ubangiji yake so a cikin wannan lamari. In muka yaka, insha Allah za mu zauna lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.